Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Ƙasar Cote d'Ivoire ta kirayi jakadiyar Niger wai don su ja mata kunne, don su nuna rashin yardansu na maganan da General Tchiani, shugaban ƙasarmu, ya yi, da ya tuhumi Alassane Ouattara da su Patrice Talon da Emmanuel Macron na cewa su nisance ƙasashenmu, na cewa su ne suke tallafa ma 'yan ta'adda. Yana da kyau a nan mu zo mu yi maganan a hukumce, mu diplomasiyar mu ta Niger da sauran ma ma'aikatotinmu, na cewa yanzu kusan shekara 3 da aka kafa hukumar CNSP, gaskiya sanyi sanyi ya yi yawa. Ministan harkokin wajen Cote d'Ivoire mace ce, suka hiddo bayani suka ce sun kirayi jakadiyar Niger, ambassador cikin Niger, ita ma mace ce, a Cote d'Ivoire, sun kiraye ta don su nuna rashin jin daɗin su ga bayanan da General Tchiani ya yi a bisa amma shugaban ƙasansu Alassane Ouattara. Suka ce bayani wanda yana ɓata sunan Cote d'Ivoire kuma yana ma iya sa 'yan Cote d'Ivoire cikin haɗari, ya sa ƙasar su cikin haɗari. Suka ce Cote d'Ivoire kullum tana buɗe don wai a tantamna tsakanin ƙasashe don a kare zama lafiya a duka wannan region namu. Anan dole mu jinjina ma Cote d'Ivoire na wannan aikin da suka yi, tunda wannan shine diplomasiya, shine gaskiyan diplomasiya. In wani mutum ko ma wane ne ya yi ma shugaban ƙasanka abin da bai kamata ba, sai in kuna da jakada a cikin ƙasa, ku kirawo jakadan, ku nuna rashin jin daɗin ku, shi kuma ko ita kuma jakadan ta ɗauki wannan risalan da kuka ba da ta aika ma gefenta mutanen da suka yi magana. Anan kenan ana maganan jakadan Niger a Cote d'Ivoire ta aika ma Niger rahotannin Cote d'Ivoire. Wannan shine a diplomasiyance ake yi. To amma tambayan da ya kamata mu yi, sati guda kawai da ya huce, wani shahararren ɗan Cote d'Ivoire ya hito ya zagi General Tchiani uwa uba, ya zagi General Tchiani uwa uba, ina ƙara maimaitawa. Amma ba mu gani ba wani motsi daga gaba ɗaya, ko daga ambassador ko daga ministarkin namu na Affaires étrangères. Mun ji dai an ce wai ambassade ta Niger a Cote d'Ivoire, wanda ita wannan baiwan Allah ita ce yanzu aka kiraya, mun ji dai an ce wai sun tashi suna yin taharuki, amma babu wani abu da muka gani. Kar ku ce mana ai ba sai sun hito sun yaɗa ba. A'a, ku diba ita Cote d'Ivoire kin da ta je ta kirayi jakadan mu, ai nan da nan suka hiddo a nan suka yaɗa. Réseaux sociaux shine komi, nan ne ake yaɗa labari, ake yin komi da komi. Satin da ya huce shi ma da aka je aka ce a Mali ministan kuɗi ya yi maganan cewa wai kuna za su hito, nan da nan suka hiddo bayani, ko kuma ba su yaɗa shi a télé ba, kawai suka yaɗa shi a réseaux sociaux, magana ta mutu. To mu a nan menene Niger, kamar mun yi kowa ne iya komi da zan mu ce ba zan mu yi aiki da réseaux sociaux ba. Kenan da ambassador mu ta Niger ta yi wani abu a lokacin da aka zagi mamman babanmu Baba Tchiani, da mun sani da sun hido bisa réseau, kuma da nan ne za a ce sun yi abin kirki. Amma sun yin busu yin ba, shiru ne. Sai zamanto cewa yanzu Cote d'Ivoire contre attaque ma ne ta yi mana. Mu ma lokacin da wannan aladen karan makosan ya zagi shugaban ƙasarmu, menene yasa ministar mu ta Affaires étrangères bata kirawo jakadan Cote d'Ivoire a Niger idan akwai ba, ko kuma koma wane ne yake représentant Cote d'Ivoire a Niger? Menene yasa ba mu ga wani rashin jin daɗi ba ga Niger? Kamar ministar kinmu na Affaires étrangères kin abin ya musu daɗi ne da aka zagi shugaban ƙasarmu, ko kuma ba su ji labarin ba, kuma menene yake faruwa? Kusan shekara 3 da kafa gouvernement tamu ta Niger, gaskiya akwai minister wanda aikinsu baya yi. Farkon su kuma muna iya cewa diplomasiyanmu kusan zéro ce a Niger. Ban mu ganin ta sai in an zo tarban wani ambassadeur ko ana wani babban biki, a ba minister mu takarda ya yi ƙoƙarin ya karanta, ko kuma ana wani abu wurin ɗaukan fotuna. Akwai minister wanda masha Allah suna aiki yau a Niger, minister kin da gaskiya suke ƙoƙari suna aikin su da kyau. Muna iya cewa minister na tsaro, mun gani bakin ƙoƙarin su dai suna yi wurin tsaro. Minister kin noma da kiwo suna yin matukan ƙoƙarin su, musamman ma tare aiki da suke yi tare da ONAHA da Fonds de Solidarité wurin harkan noman nan. Muna iya cewa minister kin na artisanat, musamman ma wannan lokacin na baya, sosai ta kama baiwa Allah nan, tana neman ta hiddo sunan Niger a duka duniya, kuma a kirawo mutane su zo suna tourism. Ministan na Jeunesse et Sport, masha Allah, yana bakin ƙoƙarin shi shi ma haka. Amma idan kuka je muka diba éducation, 'yan ƙasa kullum kuka suke, amma ko mushinan malumai ko masu zuwa makarantan ko uwayen yaran, kullum suna kukan harkan karatu na cewa ba a kula da shi ba. Communication ke na Niger bai wuce 10% ba in muna so mu gaya ma gaskiya, ko wurin gyaran.
Wasu harkokin sadarwan ko wurin ba da labarin communication kinmu ba sai mun faɗi ba, kowa ya sani. Petrol wahala, yau minister ne na uku muka yi a harkan petrol, har yanzu mun kasa cimma menene matsalan da yake faruwa na mafiyan petrol. Energy babu laifi, tana matuƙar ƙoƙarin ta wannan bawan Allah. Minister kinmu na commerce, Messi Abdullahi Saidu, yana da energy, yana da komi, amma mu gaya ma kanmu gaskiya, babu vision ta kirawo 'yan kasuwa daga ƙasashen waje. Shi kuma ministan na commerce dole ne ya san yadda ya samu hanyoyi ya yi attirer investisseur ko diaspora ta Nijar da suke ƙasashen waje ko kuma manyan kamfanonuka da ƙasashen waje su riƙa kawowa. Matsalan minister kinmu ta commerce ita ce vision. Akwai energy, akwai nishaɗi a jena a jena, amma dole in ana so a gina ƙasa sai da doguwar vision. Minister na finance da economy, wanda da tana hannun Prime Minister Ali Lamine Zeine kusan shekara 2.5, har yau da cewa an yi sabon minister kin, harkan kuɗi, harkan finance, harkan bunƙasa arziki a Niger kullum cikin duhu ne. Da wuya 'yan ƙasa su ga tabbaci me yake faruwa. Wasu bin aje ana cin bashi. Mun yi wata 10 cikin embargo, economy ya yi ƙoƙari ya riƙe, amma lokacin da aka cire mana embargo kuma har ma Banque Mondiale ta fara dawowa, amma kuma sai ya zamanto economy namu shi ma dai gashi nan cikin duhu, babu wata transparency ta kirki. Lokaci ne da ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya. Kullum IS muke magana, muna cewa muna so mu ci gaba, muna so mu ma mu samu incin kanmu, muna so mu ma mu gina ƙasarmu. Bai kamata ba a ce to a tafiyan IS kin nan mu ne koma baya ko mu ne muke ja da baya. Transparency da aiki na kirki da ɗaukan ma'aikata da ake ɗorawa don sun iya aiki shine zai hidda mu. Ba a riƙa ɗora ma'aikata ba dan ana kumyan su ko kuma dan wane yana kusa da wane. Parents, amis et connaissances kenan kamata a ce mun huce ta shekara 2 ko 3 nan da ta wuce tun da zuwan CNSP. A ce yanzu duka makami da ake badawa ana bada makami ne ga wanda ya cancanci wurin, kuma in dai ba haka muka yi ba, kullum wahala za mu yi. Diplomasiyyar mu, diplomasiya ita ce image kin ƙasa a waje, tun da tsaro ana ƙoƙari ana yi, ci da 'yan ƙasa ana ƙoƙari ana yi. Diplomasiyyar ta Niger kullum muna faɗi tana buƙatan gyara na kirki radical daga can ƙasa, sai an tono wannan iccen na diplomasin mu da a gyara shi. In ba haka ba kuma kullum wahala za mu riƙa yi, ana cin mutuncin ƙasashen mu, ambassador mu na waje su rasa direction kin ma da za su yi aiki, tunda su kansu ba su da wata vision na kirki. Haka daga minister kin babu wata direction da ake ba su ko wasu instruction na kirki da ake ba su. Kenan diplomasi ce za a riƙa yin ta kullum cikin wahala. Allah dai ya kawo mana gyara a ƙasar nan tamu ta Niger, da fatan kuma manyan ma'aikatan mu gaba ɗaya za su tashi su yi aiki na kirki, da fatan kuma masu decision kin ba da makami a cikin Niger, daga shugaban ƙasan ko premier minister kin ko sauran manyan ma'aikatan, ya zamanto cewa ba da makami a Niger ya zamanto ne ga wanda ya iya, ba kawai wanda ake gani yana kusa da wani ba. Allah ya kawo mana canji insha Allah. Allah ya sa mu dace.